إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu saduwa uwa a daidai wani lokaci a wannan rana mai albarka ta 16 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, shi kuma daidai da 28 ga watan huɗu miladiya shekara ta 2021. A cikin tafsirinmu na wannan masallaci mai albarka na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan unguwar Tsauni a Gusau, jihar Zamfara, Nigeria. Mun kwana a cikin tafsirinmu na Suratul Baqara aya ta 195, za mu tashi kuma kan aya ta 196 insha Allah ta'ala. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
Na'am.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام.
Na'am.
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na'am.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير فإن وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayoyi guda biyu da ma na gabansu ya dawo da wani hukunci sabo bayan Allah ta'ala ya gama magana akan abin da shafi hukuncin azumi. Allah ya kammala wannan, yi mana bayani akan yaƙi da hukunce-hukuncensa. Hakanan Allah ta'ala mana magana akan alfarmar ɗaki mai alfarma, watan ɗakin Ka'aba, da ba za a yaƙi kafirai a wajen ba har sai idan su suka fara yaƙar mu. To kuma sai Allah subhanahu wata'ala da wani hukunci sabo, wanda wannan hukuncin yana da alaƙa da abin da ake na ibadar Ramadan da ma wajen Ramadan ɗin, shine aikin hajji da aikin umara, wanda umara takan kasance a cikin watan Ramadan kuma tana kasancewa a wajen Ramadan. Yanzu haka 'yan uwa da yawa suna can gari mai tsarki suna yin umara, wanda wannan umarar tana daga cikin ayyuka da ake na Ramadan kuma tana kasancewa har bayan Ramadan. To sai Allah subhanahu wataala ce wa atimmul hajja wal umrata lillah.
Fa in uhsirtum famastaysara min al-hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla. Faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi. Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. A wannan aya Allah subhanahu wataala ya haɗa kusan hukunce-hukunce guda biyar waɗanda kowanne zaman kansa yake yi. Na farko Allah ta'ala ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da umara saboda Allah. Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, idan aka katange ku, aka tsare ku ko aka hana ku kaiwa zuwa ga sha'airillah na ibada da za ku ta umara ko ta aikin haji, famastaysara min alhadi, to abin da kuku koro na dabba da za ku yanka a wannan waje to ku yanka ta a wajen shikenan, saboda uzuri da kuka samu yanzu da ba za ku iya kaiwa zuwa ga samun dama ga aikin hajji ba. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla, kar ku aski kawunanku har sai lokacin da wannan dabbar da kuka yi wa Allah alƙawali na yanka ta a wajen aikin haji a matsayin hadaya ta kai zuwa ga bigirin da ake iya yanka ta, sa'annan sai ku yi aski. Faman kana maridan, faman kana minkum maridan, wanda ya kasance yana da rashin lafiya a cikin ku, aw bihi adan, ko yana da cuta a kansa, min ra'sihi a kansa, ma'ana kwarkwata ko wasu kuraje ko na makamancin haka, fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, to an sunnanta masa da ya yanka dabba ko yayi azumi ko kuma ya ciyar da abinci na sadaka aw nusuk ko kuma ya yanka dabba din. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj, in kuka samu aminci, kuka samu yanzu aka sake ku daga tsarewar da aka yi muku na hana ku zuwa aikin haji, faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj, wanda ya niyyar yin tamattu'i a wajen umara da aikin haji a haɗe, famastaysara min al hadi, to in ya samu dama ya yanka dabbar da ya ga samu iko a kanta daga shanu su ne farko, ko kuma raƙuma, afuwan, su ne farko, sannan shanu, sannan kuma a nau'in awaki da kuma raguna. Faman lam yajid, wanda bai samu damar yanka waɗannan ba saboda rashin dama gare shi, fa siyamu salasati ayyamin fil hajji, to yayi kwana 3 yana azumi a cikin kwanakin aikin hajji, wa sab'atin idza raja'tum, kwana 7 kuma idan ya bar wajen aikin hajji. Tilka asharatun kamila, waɗannan su ne kwanaki guda 10 cikakku. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wannan yana nuni hukunci ne ga wanda iyalinsa ba sa zaune a garin Makka. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, ku sani Allah ta'ala mai tsananin damƙa ne da uquba akan duk wanda yake ta alfarmar shari'ar Allah subhanahu wata'ala. A dunkule wannan ita ce fasara wannan aya. A rarrabe kuma Allah ta'ala ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, aikin haji da umara ba a yi ma kowa sai Allah. Wannan ibada ce ta Allah subhanahu wata'ala. Malamai suke cewa babu aikin da yake da hatsari wajen ya lalace irin aikin hajji da aikin umara. Allah cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajjinku da umara saboda Allah kawai, kar ku yadda ku sa wani a ciki. Saboda mushrikai a da suna tarayya da gumakansu da abin da suke bautawa na bagutu a wajen shar'anta ibadar aikin haji ko kuma aikin umara. In suka je ba sa tsarkake Allah subhanahu wataala a wajen wannan ibadar, suna haɗawa da gumakansu a ciki. Kun fahimta? Sai Allah ta'ala ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, aikin haji da aikin umara na Allah ne kawai, kar ka sa wani a cikinsu, tun daga farko har ƙarshe na Allah ne. To Allah ta'ala sai ya fara yi maka umarni da cika aikin, ba ma ya fara maka umarni ba ne da fara aikin ba.
Tunda ce maka yi ka cika aikinka saboda Allah, bai ma maka umarni yanzu akan ka je ka yi aikin haji ko ka yi umara a matsayin umarnin farawa ba, sai aka yi maka umarni a halin kana cikin aikin. Ko me hikimar haka? Hikimar haka shine aikin haji da umara ba a buƙatar yi a cikinsu, babu wani mai haƙƙi a cikinsu saiwa sai Allah. To ba dole ba ne in ba ka da iko yanzu ka ce sai ka je kayan aikin haji ko sai ka je kayan aikin umara ba. Amma muddin ka fara aikin haji ko ka fara aikin umara, wanda ya nuna yanzu ka amsa kiran Allah, ka ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika hajjatan wa umratan, ko labbaika umratan, ko labbaika Allahumma hajjan, ka yi talbiya ka amsa, to wajibi ne zama duk abin da za ka yi a cikin wannan abin yanzu ya zama saboda Allah kake yin sa. Kun fahimta? Ya zama saboda wa kake yi? Saboda Allah kake yi. Kada ya zama kana yin wannan aiki na ibada kana sanya wani a ciki. Shi yasa Allah ya ce ma cika aikinka saboda ni. Yanzu wanda zai je aikin haji ya ɗauko hoto ya nuna mutane ga Musa ihrami, ga mu muna shan zamzam, ga muna ɗan taɓa kata alƙur'ani, ga muna muna ɗan ƙoƙarin shiga rauda, ha, ga muna muna addu'a. Kaga mutum ya zo aikin haji ko umara sai ce da Allah malam ɗaukani, sai ka karɓi wayar sai ɗaga hannu yana addu'a don ya nuna mutanen Najeriya ba dama mu addu'a muke. Wa kake nuna mu waɗannan abubuwa? Akwai wanda ya tura ka? Akwai wanda zai baka ladar? Don me za ka nuna mu wani? Aikin haji bai da alaƙar mutane su sani sai don yi ma al'umma sallama da neman afuwa da yafiya. Za mu je ziyarar ɗakin Allah muna neman afuwarku ko mu dawo ko kuma kar mu dawo. Banda wannan me alaƙar mutane da aikin hajjinku ko umaraka? Ba su da wannan alaƙa. Ko ka zo ka zauna kana hira da mutane, kana ba su labarin aikin haji, kana ba su labarin umara, kana cewa ba zan iya tantancewa ba dai cikin dai ko 2004 ko 2005 dai, watakila ɗayan biyu dai lokacin ina jin ko zuwan mu ne na huɗu ko zuwan mu ne na bakwai haka, ba dan da iya tunanewa tantancewa ba lokacin aka kirkiro wani tsari sabo aikin hajji. Wa kake raba labarin cewa ka ji maka, ka ji maka, ka ji maka, ka ji maka? Akwai wanda ya aika ka? Kana faɗin wannan ka rusa ibadarka. Duk wahalar da kake kai ta rushe. Saboda me? An cewa timul hajja wal umrata lillah, sai ka jingina mu ita, kake ba shi labarin gashi kaje kai. To aikin ibada Allah ta'ala da su ikhlasi ne a cikin sa. Yayin da ka nuna mu wani na yi kaza, sai Allah ta'ala ya ƙyale ka da su, ce to karɓi ladarka a wajen su. To ba aiki mai hadari na aikin haji da umara. Ku yi taka tsantsan da lalata ladarku. Ita ce kadai ibadar da ta ƙunshi rukunai guda biyu, ta ƙunshi dukiya kuma ta ƙunshi gangar jiki. Banda aikin haji babu wata ibada take nuna. Sallah gangar jiki ce, ba kuɗi a cikin sallah. Azumi gangar jiki ne, babu kuɗi a cikin azumi. Zakka dukiya ce, babu gangar jiki a cikinta. Kalmar shahada gangar jiki ce take magana, ba dukiya a cikinta. Amma aikin hajji ba, ishtamalat bainal mali wal badan, ta hada gangar jiki, ta hada kuma me? Dukiya. Ka dawo Makka an ce maka Ibrahim, kana jan haushi. Ya kamata ka gane fa na je Makka, ka san na je Makka, amma kake kira na wulakance. Ha, ba sunan ka kenan ba Alaji, sunan ka Ibrahim. An ce ba Ibrahim mai laifi a ciki? Ba mukamin ka ka tambaye ka ba. Mutane da ba ni mamaki wallahi. In ba ce mai Alaji ba yake ji wani ya ce maka wani wulakanci ba ya da kyau. Allah ya ɗauka darajar mutum ka neman kauce mutuncinsa. Ka ga yana ta kawaici, ka fa san mutumin ne ba ya je Makka, amma alhajin nan ba za ka jingina masa ba. Ko kana bisa bashi ne a cikin kuɗin Makkan bai biya ka ba tukunna. Wannan duka ba la da'iya ya mashayi. Ka taɓa jin wani Alhaji Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ko Alhaji Umar Faruk radiyallahu anhu? La, sadda kake aikin haji lokacin kake Alhaji, sadda kake aiki lokacin kake hajiya, kina bar wajen kin tashi daga sunan Alhaji ko hajiya, sunan ki kawai wanda ta sauke farali.
Kaga wani ana lissafa cewa tun da ya fara zuwa Makka bai daina zuwa ba. Me ribar a wannan bayanin? Ana bata maka aikin ka ne. An ce mu wani makkansa 42. Na ce masha Allah, sannan shi da aiki. Umarsa ko ta kai wajen 60. Allah sanya masa albarka. Ai yayi ƙoƙari ce gaskiya ne. To me zan ce? Tunda ba shi yake gaya ba, wani ne yake ba labari. Yace in ka ɗauko passport ɗinsa tun ana yin na takarda, ko yanzu na ƙarfe ake oho, a shi ma na takarda ne ko. To babu buƙatar sai ka ba mutane labarin me kake yi a wajen aikin haji ko me kake a wajen aikin umara, illa idan za ka ba da izina ta wa'azarwa ne ka ce aikin haji mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, ga abin da muka yi, ga abin da muka yi. Amma ka zo kana ba mutane labari don su ga ƙoƙarinka ko su yaba maka, wannan kana lalata aikinka ne. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wannan aikin haji da umara na Allah ne, ba ka da komai a ciki. Aikin gaba ɗin Allah ne. Sakamakonka shine zaka dawo idan ka aikin haji ka yaumin waladatu ummu, kamar ran da mahaifiyarka ta haife ka. Jama'a mun gane wannan? Don Allah to mu kiyaye, musamman nan yankinmu. In kana zuwa Maka, kana zuwa Maka, shekarar da baka je ba sai a zo ana maka jaje. To da haka Allah ba ne, haka Allah ya kaddarta, musamman kai malamin gwamnati ne. In malamin gwamnati ne, kana zuwa, kana zuwa, kana zuwa, shekarar da baka je baka ga malam ya dage ya buga mai SSG waya, ya buga mai head of service waya, yanzu wannan wulakancin za a yi mana a ce da sunana? A'a, baka taba zuwa ba ne. Ka je kana kamun kafa da chairman, chairman kaga harkar nan ba kyau. In aka ce yanzu mutum bai taimako ya zan yi? A mu da mu je ba ya muka yi? Yayin da aka yi corona ya kai, ai da corona ta yi kowa na gida ya kai. Ya mun ya bani mamaki a zuwa ta maka jaje. Lokacin da gwamnati take sa mu muna zuwa muna mata aiki, shekarar da ba a samu ba sai muka haɗa masallaci a ta muna jaje. Sai nake ta ganin abun bai da bai na mu ba mu samu wani shekartakar ba. Dole sai ka ji ko shekarar a ce tun da ya fara zaɓe ta fashi. To me ribar ƙarshen maganar? Ba ka gaya mutane kana zuwa ba yanzu? To kwandem ka rusa ladarka. Kai da kaje kake jaje cewa wani bai je maka wani ya kamata a mai jaje, ai kai za mu jaje, kai da baka taba zuwa ba, ba shi da ya je ba. To dan Allah mu cire mu kan wannan mummunan ɗabi'ar, muna lalata ibadar mu ne mu sani. Allah shirye da mu. Sai Allah ta'ala ce fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. In kuka zo za ku je aikin haji sai ya zama an tsare ku, wani abin tsarewa ya tsare ku, rashin lafiya ce ta tsare ka ba za ka iya kaiwa zuwa ga aikin haji ba, ko kuma custom sun tare ka sun ce ba sai dada fitar ka ba, immigration sun riƙe ma passport an ce ba a yadda ba, fake one ne gare ka, waye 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 waye. Ko kuma kana zuwa ma'aikatan lafiya sun ce tsaya ba ka cikakken lafiya da za ka shiga, kuma ka koro hadaya, ka koro hadayarka. Tsakanin mai kirani da tamattu'i kowa na iya kowar hadaya, haka ne? Kowar hadaya shine ka je da dabbar ka, ka ɗauke ta daga nan ka tafi da ita. Me madadinta yanzu? Shine ka biya kuɗin hadayarka kafin ka je a siya maka. Kun gane? Karka ce kai ɗan haƙƙa tuƙatihi ne, za ka ɗauko rago daga garke ka je da shi airport a shigar da maka da shi jirgi, ka ce menene, ka ce summa mu'alla ila albayt al-atiq, sai ka koro hadaya. A to wannan ba shi ake nufi yanzu. Da dabbar da ka ganta an mata alama to ta nuna cewa ta hadaya ce ba mai taɓa ta. To sai Allah ta'ala ce idan aka tsare ku, uhsirtum, aka tsare ku ba za ku iya kaiwa ga ai gama aikin haji ba, famastaysara min alhadi, to abin da ku zo da shi ne yankan, to ku yanka shi a wajen. Kun gane? Nabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai yi umara a shekara ta 6, sai kafiran Makka Quraysha suka hana shi. Ya zo ce ma sahabbansa ku yi yanka ku yi aski, suka ce ba za su yi, za su yi aikin hajji afuwan a umara, umar qada da aka yi ko suka ƙi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku yanka dabbobin ku, yi aski. Suka ki, suka je su suna ganin in Allah da sai sun ci galaba akan wannan kafiran za a shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna ta nuna musu su yanka dabbobin su, su yi aski, suka ki. Sai Umar radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullah, ba kai kace muna za a shiga Makka ba? La tadkhuluna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina wa muqassirin la takhafu fa'alima ma fi fa'alima min muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Umar, da na ga maka wannan ayar, na ce maka wannan shekarar ne? Ya ce ya ce kowa je aski. Sahabbai suna ganin kai su ba su karɓi iskancin nan na kafiran nan ba, akwai yiwuwar za su shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dawo wajen matarsa yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tace me faru? Yace sun kisi mun biyayya, sun kangare mu. Na ce su yanka dabbobin sun ki yanka, na ce su yi aski sun ki. Tace wannan ita ce matsalar ya Rasulullahi? Yace na'am. Tace ka je ka ba wanzan gashinka ya aske maka, ka kwanta da dabbar ka yanka, duk za su. Waye jagora? Ce ni ne. Tana ba shi wannan shawara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya zo ya miƙa ma wanzami kansa ya mai aski. Ana gan mai aski ya kwantar da dabbar sai yanka. Sai ga kowane sabi na miƙa masa wanzan kai saman wadatin sun san riga da yanke aikin kuma zuwa umara yanzu ko wani aikin haji ba zai yi ba. Sai suka miƙa wuya. Shi yasa in kana shugabanci kullum ka dinga zama mai tunani. Rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aikin haji ta nuna mana shugabanci da yadda ake yin sa. Hadisin Abu Dawud, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, dogon hadisi, ruwayar Layth, malami Imam Malik, ta nuna mana shugabanci aikin haji. Kar ka zama kaifi ɗaya in kana shugabanci, ka zama flexible. Ba gwaninta bace kana shugaba in ka sara kan gaba zai rabu, ka sara ba kan gaba ba shi ma ya rabu. A'a, ba haka ake so ba ko da yaushe. Ana son ka dinga dubawa me fa'idar maganar da kai, me kuma rashin fa'idarta. In ka yi magana tana da fa'ida a zartar, in ba ta da fa'ida a canza. Kyawun da tijo magana biyu ƙwarai kuwa, ka ce ma wannan yaron kai ka auri wance, kaga yarinyar ba ta gane ba, shi ma bai gane ba, karkace to ni ba na magana biyu. A'a, kyawun dattijo magana biyu ce. To ba kwa son junanku? Eh, to kuwa ji abin da Allah zai bai sa'a, Allah muku albarka. Ba shi kenan ba. To daga ce ayi kuma ba ta zumunci ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayar dictatoriya, ba dictatorship yake ba, yana da kyakkyawan tsari a shugabancinsa. Shi yasa ya zo mace ta bai shawara kuma kai shawarar mace aka samu nasara. To sai Allah ta'ala ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla. Kada ku aske kawunanku har sai dabba ta kai inda aka kai aje a yanka ta. Ma'ana a nan wannan gabar tana nuna muna da yanka da aski wanne ne farko? Ha? Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla. Ma'ana sai kun fara yanka dabbar ku, sai ku yi me? Sai ku yi aski. Haka ne? Shine tsarin a tartibin Qur'ani. Amma hadisin Muslim da Bukhari ba wanda ya zo ya tamu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan taqdim wa ta'khir illa qala lahu if'al wala haraj. Duk wanda ya zo tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin gabatar da wannan da jinkirta wannan akan aikin haji da komai, sai ce je kai ba matsala, je kai ba matsala. Kuma su ɗaya kai aikin haji ne, su ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Amma wanda ya zo ya ce mai Rasulullahi in fara yin aski ko in yanka, ya ce duk wanda ka zaba je kai, sai je fara aski. Wannan ma ya zo ce ya Rasulullahi in aski ko in yanka, ce je kai wanda ga dama, sai je yanka. If'al wala haraj. Akwai yalwa a cikin aikin bakunci a cikinsa. Kun fahimta? To aski a wajen aikin haji da umara abin da ya fi alkhairi shine kwalkwabo. Ka je gaba ɗaya maka bola. Bola yaren garinmu ne, wani baya gane a cewa akwai 'yan Kamaru na sauraron ka, akwai 'yan Chadi, akwai 'yan Nijar, sun san bola ne? Me askin kenan? Kwalkwabo a aske gaba ɗaya ba gashi. Talkwabo ko? Askin da yin aka yi za a sami koda.
A sa aska a yi haka haka, ciccire gaba ɗaya ba gashi kuɗi, shine ne ƙwalƙwam, shine muhalliqina. Allah ta'ala ce muna a nan muhalliqina wa muqassirin la takhafun, ko za mu zo kansa. To yin aski shi yafi balala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ce rahimallahu almuhalliqina, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah wal muqassirina, sai ya shiru. Sai zaki cewa rahimallahu almuhalliqina, Allah mu masu aski rahama, ma'ana ne suka yi kwalkwabo, ba wasu masu neman kuɗi da aski ba. Sai suka ce ya Rasulullah har da masu sai ya ce a rahimallahu almuhalliqina. Sai ana uku ya ce me? Wal muqassirina, da ma wanda suka je suka sa baba suka rage gashin su. In ka je za ga sana'a ce, wani iya sana'a sa ne aikin haji, duk shekara da wanne yake tara kuɗin aikin haji. In ka zo cikin minti 2 bi ya aske makanka tashi, wani ya hau da askarsa mouse ya aske kai ka tashi, tara kuɗinsa, kuɗin da su zai sake biyan kuɗin haji baɗi. Eh, ba laifi ka je ka yi business in ka je aikin haji. To sai Allah ta'ala ce muna faman kana minkum maridan, wanda ya kasance ba shi da lafiya, a nan ana gabatar maka da hukunci ne ma haqquhu me at-taqdim. Wanda zai zo aikin haji ba zai aski ba sai ya kawo ina inda dabbarsa take. Kun gane? Sai ya ji an gama aikin haji gaba ɗaya, sai a ranar yanka, ranar 11, ranar 10 da 11 ga wata 12, sa'an nan za a je a yanka. To wanda ya zo da makero ko ƙazuwa ko kwarkwata, yanzu ne da kwarkwata ko kuɗin cizo a kansa, mace tana da kwarkwata, da mata sun sha wuya, amma yanzu kaga 'yan duniya ne kwana biyu suna jin salon ba sa kwarkwata yanzu. Da ga mace tana yanzu sun daina ko kaga an taru ana mata kyas ana kashe keya, da an yi talauci mana, an yi jahiliya, subhanallah. Amma yanzu duka babu wannan. Yan mata akwai shampo, akwai gayu, shi yasa an kaje auren sai ka sha wahala, saboda su ma sun kashe kuɗi sun gyara jikinsu. Ta yi awa 3 a gaban madubi tana kalle-kalle, ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka, duka ita kadai.
Da make up, da make over.
Da make up, da make over ko? Shi yasa wani da ya je neman aure ce ki fito factory setting, ki fito inda Allah ya yi ki. Ka ganta ɗau, masha Allah, fara. Ana aure aka ta wanke kudinta, sai ka ganta masha Allah baka kirin kamar ni. An cuci, an caka ma ko? Wani ya fito yake aka ce an ka sha mai ce kai an caka mu. Da duk ka sani ba. Sai inda ko kwana gida ɗaya kun tashi kun yi arwala kaga ta wanke fuskarta. To kai saboda Allah ba shi kenan ba. Allah ya sauke. To sai Allah ta'ala ce mana wanda baya da lafiya irin wannan, to ba laifi zai iya aske kansa kafin me lokacin wannan askin ya zo. Domin kansa yana damunsa, ba da ikon yin aski, ba za ka yanke farce ba, ba za ka yi shebin na jikinka ba, ka cire gashi a jikinka duk ba za ka yi ba. In ka zo aikin haji dole ka tsaya komai sai an gama sannan ka yi wannan abubuwan. To wanda ya zo kuma yana da cutuwa kwarkwata, idan akwai gashi a kanka take cutar da kai, in kai aski ba shi kenan ba. To wanda yake son ya rabu da wannan kwarkwatar ko kuma kazuwa ko kansa in ya buri da gashin zai yi kuraje, kurajen da kuma su sababa mai rashin lafiyar da za ta iya hana shi ma yin ibadar, to wannan ka je ka aske, amma akwai hukunci a kanka. Shine mai fafidiyatun min siyami, za ka yi azumi, za ka yi azumi uku dalilin wannan askin da ka je ka yi. Aw sadaqatin, ko ka ciyar da mutum shida, anan Allah bai bayyana maka ba, sai aka maka shiru. Za ka ɗauki tafin hannu haka ɗaya, ba gama za ka ɗaya haka sai ka bayar. In na dabino ne haɗa biyu za ka, in na alkama ne ɗaya za ka bayar, in na shinkafa ne ba ha?
Jinsin alkama.
Shinkafa jinsin alkama ce, kudinsu ɗaya. Kana noma ne? Ba ka noma ba ka san kuɗin kaya ba, kana caji su ɗaya. Kowanne kuɗin shi daban-daban. To idan abinci za ka bayar, za ka ciyar da mutum shida ne, shida za ka ciyar dalilin wani askin. Awu nusuk, ko kuma ka yanka dabba, ƙarancinta shi ne mai akuya, ka yanka akuya fi sabilillahi dalilin mai wannan askin da kai. Sai Allah ta'ala ce fa iza amintum, Idan kuka samu aminci, yanzu za ku je ku yi aikin hajjin ku. Faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj, wanda ya ɗauko niyyar yin tamattu'i, aikin hajji kala uku ne: akwai ifradi, akwai kirani, akwai kuma me tamattu'i. Ifradi shine zaka zo ka haɗa aikin hajjinka da umarka a lokaci guda ɗaya. Kirani zaka yi umara ka ci gaba da zama a cikin kayanka na ihrami, ba za ka cire ba, sai ka zo daga baya ka yi mai aikin hajji. Tamattu'i kuma za ka zo ka fara yin umara, sai ka yi tahallul asghar, ka cire ihramin, ka dawo ka sa kayan gida. Za ka iya saduwa da iyali, za ka iya aski a wani lokacin, za ka yi duk abin da aka haramta mai aikin hajji yanzu za ka yi. To wannan tamattu'in da za ka yi, wannan ɗan jin daɗin da za ka yi, shi yasa aka ce aiki biyu za ka yi. To daga baya kuma sai ka zo ka sake sa ihrami, kai haramin mai aikin hajji. Kun fahimta? To sai Allah ta'ala ce wanda ya koro dan ya zo ya yi wannan aikin tamattu'i yanzu, sai ya zama an tsare shi. To yanzu ka samu damar korowa dan ka zo kai tamattu'inka, to sai Allah ta'ala ce fa mastaysara min alhadi, abin da ya sawwaka gare ka na hadaya ka zo ka yi. Me za ka yanka? Abin da yake mafi girma shine raƙumi, mafi mai binsa kuma saniya, mai binsu kuma rago ko kuma bunsuru. A can ba bambanci tsakanin bunsuru da akuya, tsakanin kuma rago da tinkiya, duk magana guda ce. An fahimta? Tamattu'i, Umar ibn Khattab radiyallahu an ya hana mutane yin tamattu'i. Shine ake ce ma mut'atul Hajj. Sayyidina Umar ya hana me mut'atul Hajj. Shine zaka in shi ana kwana da hadisin suna cewa ai Umar ne ya hana mut'a, jin daɗi ba shine muta ba, sawa'un da macen ko kuma da wajen aikin haji akwai mut'atul nisa, akwai kuma me mut'atul Hajj. To mut'atul Hajj shine ka zo kai umara ka cire kayanka, wala Allah zaka yi kusan kwana 50 a garin Makka, zaka yi ta zama da abu ɗaya ne, to sai ka cire kayanka. In ka mata kana iya saduwa da iyalinka, in ma ka zo ba ka da matar za ka cire duka huta. Amma mai kirani haka zai ci gaba da zama cikin kayansa ba zai cire ba. Ka gan shi ya baki kir in ƙazami ne, musamman ɗan Afirka ƙazami, ko ina samu zama zai, ko ina samu kwanta zai, in kayan magana ci ibada nake. To abinda ake buƙata a wannan, wanda zai tamattu'i, ma'ana mut'atul Hajj, Umar ya hana yi, yace sai dai kowa ya zo ita daban-daban. Saboda me? In aka ƙyale kowa to ɗakin Allah zai zama ya samu ƙarancin masu ziyararsa a wajen wace ibada ta umara. To shi yasa ya ce to ba mai zuwa ya mana tamattu'i ana, ka zo kai aikin hajji ka tafi, daga baya ka dawo ka zo kai umara. In kai umara kuma ya kora kai ci kuma garin ku, daga baya ka ɗauko aikin hajji. Kun gane? To wannan ɗaya daga cikin zaɓin da kaga dama ne, in kaga dama ka bi magana Sayyidina Umar, in kaga dama kuma ka yi abin da yake shine Qur'ani ya baka umarni. Sayyidina Umar ba da kaya zai gaya maka ba, yana gaya maka ne saboda me? Shi khulafa'ur rashidin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da lasisin ayi aiki da abin da suka faɗa. To ba laifi mutum yayi tamattu'i. Allah ta'ala ce in zaka yi tamattu'i fa mastaysara min alhadi, abin da ya sawwaka, in raƙumi 100 ne zaka yanka, ka yanka, shi ya sawwaka gare ka. In rago ɗaya zaka yanka, kai talaka ne, to yanka guda ɗaya ya isa. Faman lam yajid, wanda bai samu daman yin yanka ba kuma gashi yayi tamattu'i, to sai Allah ta'ala ce fa siyamu thalathati ayyamin fil Hajj, to kai kwana uku kana azumi a kwanakin aikin hajji. Wa sab'atin idza raja'tum, in ka da gida kuma sai kai guda nawa? Bakwai. Tilka asharatun kamil, sun zama nawa kenan? 10. Wani kwanaki ne zaka yi azumi? Wadansu malamai suka ce zaka yi azumi yau ayyamu tarwiya, 8 ga wata, 9 ga wata, sai ka tsaya. A ranar 10 ga wata ba za ka ba, saboda babu azumi ranar hajji. Sai washe gari 11 ga wata za ka iya yi. Wannan kaulin malaman farko kenan. Malamai na biyu su Aisha radiyallahu anha suka ce za ka iya yi a ranar 11, 12, 13, ayyamu tashriq, ranakun da ake shanya nama ya bushe a can lokacin da ake Yayin shanya nama. To waɗannan kwanakin sai kai azumin a cikinsu. Salasatu ayyamin fil hajji, ma'ana a cikin kwanakin aikin hajji. Wa sab'atin idza raja'tum, bakwai idan kuka dawo daga ina? Najeriya kenan? Ko kuka baro wajen manasik kuka dawo cikin garin Makka?
Sai kuka dawo.
To sabanin malamai ne. Idza raja'tum min ayn, in kun gama kwanakin aikin haji, kun gama aikin haji kenan yanzu kun dawo kuna zaune a garin Makka, kuna ta zuwa tawafi, ta bakin wata ce ma ta zuwa ufafi, kuna zuwa shan zamzam, kun baro mun dalifa. Duk abubuwan nan malam sai kaji zaka ga ba daɗi wallahi. Kaga mutum ya sha wahala, ya biya kuɗinsa, ya je na ibada, amma bai iya ba. Laifin waye? Ha?
Shi ne ke da
Shi ke da laifi ko shugabanninsa?
Shi ne bai mai da hankali ya.
Makka ba lahira ce jama'a, sai ka je ba za ka gane mai ake ba. Wallahi tallahi na gama ta da sai bayan an gama aikin hajji gaba ɗaya ake koya mata labbaik Allahumma labbaik.
Inna lillahi wa inna
Wallahi malam, sai lokacin da aka gama aikin hajji na ga an zauna da ita da wani yaro ya ce mata labbaika Allahumma labbaika Allahumma labbaika labbaika Allahumma labbaika. Nace subhanallah, Allah karɓa mana. Wasu ma gaba ɗaya wallahi ba su ba sai da Hausa. Wata hajjiya ce da ƙarshe da Hausa na yi mata, ta kasa cewa labbaika Allahumma labbaika da sai dai a gaya mata da Hausa. To jahilci ba uzuri ba ne jama'a, mu nemi ilimi, mu nemi ilimi. Haka za ka mutum ɗan banza yana ce yana zance, yana buga waya, suna soyayya, I love you wallahi my dear, ba zan iya bacci ba sai na ji ki. Duk ya iya bayanai da sata zuciya da harbo makamansa, duk ya harba ta karɓa. Amma ɗan banza wai sai ana kai shi a mota, za a kai shi gida ango sai bugo maka a kar maka Allah ka san aka ɗora mu aure, da Allah addu'a nan nake tambaya. Duk da ya iya kalaman soyayya, yanzu addu'a ce ya haddace sai yanzu. Jarababben banza, jarababben wuri. To duk abin da zama wajibi a iya shi, ya kamata a iya shi kafin lokacinsa. Kun fahimta? To Allah ta'ala sai ya ce muna wannan azumin za ka iya yin shi a Makka, ma'ana bayan an gama aiki, kuma za ka iya yin shi bayan ka da gida. Duka wajihin zai ɗauka mutlak ne. Fa sab'atin idza raja'tum ay min al-manasik aw min al-makka ila buyutikum. Zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram. Wannan yana nufin ga wanda iyalinsa ba sa garin Makka, ba mutanen Makka ba ne su. Me ake nufi da wannan? Akwai wata latifa a nan ɓoyayya, wa zai gane ta in mai kyauta? Bismillah, bismillah, kana zo kai kana tun daga hannu. Faɗin baka 10,000. Idan saboda ba su da ai na faɗi wannan.
Sanadiyyar malam wa'anda a zaune cikin garin Makka, wa'anda a wajen Makka su sun fi zama irin baki haka fiye da wa'anda a zaune cikin garin Makka.
Ayya, iko ƙariri ka saki layi. Wa zai faɗa bai 10,000?
Sheikh Abbas.
Kai alishe ya dawo daga Lagos. Wannan me zai gane? Baya na je karatu. Yana cikin neman kuɗi. Ba wani alaga wata mala. Abinda za ku kalla a nan, mutanen garin Makka kamar Allah ya ɗauke musu hukuncin yin tamattu'i. Shi yasa Allah ce zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Ba ƴan Makka ba ne, dan Makka baya me? Baya tamattu'i.
Ƙwarai. Ta fita.
Shi dan Makka me zai sai tamattu'i? Tunda kullum yana gari. Da haka aikin haji kawai zai yanzu. Ba ruwan shi da magana yayi hada umara da aikin haji. Abu ɗaya kawai zai. Kun gane? To ko da kai takari ne yanzu ba sai kai farar fata ba larabe ba. A takari wanda ke dan Makka zaune shi ma ba zai yi tamattu'i ba ke, sai dai me?
Ikirani ko
Sai dai kirani ko ifradi. Amma kai da kake zaka je yanzu da mataka ka je, ba kai ake magana ba. Ba kai ake magana.
Domin kai ka je da matarka, kai duka kai da kai da hukunci ku ɗaya. Amma shi wancan ɗan gari ne, in ya tashi ɗaukar ihraminsa, labbaik Allahumma hajjan zai ce. Kun fahimta? To mutumin da yake balarabe ne, ɗan garin Makka ko kuma da mazaunin Makka ne, sai yanzu ka baro Makka ka koma Indiya da aiki, to amma kuma ya kamata ka je ka yi aikin hajji, daga nan ka je ka ziyarci 'yan uwa, sai ka je tun watannin aikin hajji, ka tafi tun abin nan Sha'ban, a Shawwal, Zulqa'ada, duka kana can. To anan me za ka yi? Kai dan Makka ne, yanzu kana aiki a Najeriya ko kana aiki a wata ƙasa, amma ka je kuma ka koma gida za ka yi aikin hajji, me za ka yi? Kai dan Makka ne ko mai ziyara ne, kai ma irinmu ne? Ha? Dan Makka ne? A iyalin karatun ƙasa da kabaru. Ai mun yi magana cewa kana Makka sai ka baro ta gaba ɗaya da aiki, yanzu ka tafi, iyalinka suna nan, kamar takarinmu da suke zaune a can yanzu, ai su 'yan Makka ne ko? To sai suka dawo gida nan da shekara 2, sai ga kuma ya kamata ya koma Makka. In ya je me zai yi? Tamattu'i zai. Yana da haƙƙin tamattu'i ko ba shi da haƙƙin tamattu'i? Yana da haƙƙin tamattu'i, saboda yanzu iyalinsa bayan Makka bane, yanzu ya je a matsayin mai bako. An gane? Kun gane tsakanin da Allah? To sai Allah ta'ala ce wattaqullaha wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah, ku sani kuma Allah ta'ala mai tsananin damƙa ne ga wanda ya saba ma dokarsa. Ka karanta ayar gaba?
Eh, to kenan malam, fa fidiyatun min siyam.
Fa fidyatin min siyamin, ko kai azumi, ko ka ciyar, ko kuma ka yanka dabba.
To liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram?
A'a, ba shi yake magana ba. Wannan guda uku ana magana ne akan wanda yake da me man kana bi azam min ra'si. Shi wannan fa fidyatin min siyamin yana kan mutumin da yazo yin tamattu'i ne aikin haji. Fa iza amintu faman tamatta'a bil umrati ila al haji famastaysara min al haji. Kun gane? Wannan hukunci ne muka karanta yanzu ba shine hukuncin farko ba. Wancan mai matsala ne a kansa, mai ciwo a kai, wanda zai aski. Kun gane? Ko kuma farcen ka yana so ya tsinke, to ka cire saboda ya bari ka zauna lafiya. To amma kuma ka sani tunda ka yi wannan akwai mai akwai fidiya a kanka. An gane? To amma wannan magana hadaya, za ka yi azumi ko ba za ka yi ba, shi ma ba azumi ana magana ga wanda ke zai je aikin hajji kuma ba da kuɗin dabba da zai siya ne ya yanka. Ko ba ku gane ba? Ana magana akan fa iza amintum fa masta menene faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi. Sai aka ce mai faman lam yajid, wanda bai samu kuɗin zai yanka dabba ba kenan. To yanzu azumi zaka yanzu. An gane? Sai Allah ta'ala ce alhajju ashhurun ma'lumat. Ka ji haji?
Malam, misali ina da kuɗi, amma sai zan gidan su da dole ina ɗauka.
A'a, ba wannan mugunta ce. Za ka ga wasu 'yan ƙasashe haka suke danna kuɗin su dinga azumi wai saboda kasa yanka. Wannan duk rowa ce. In kana manajan gidan mai, in kaje zai ka yanka kamar guda 10 ko 100. Malanas wani alhaji zai ga yadda kowa yake biya shi ma ka yake biya. A'a, nan ana so a ga bajinta ka ne ka yanka da yawa. Akwai musulmai talakawa da za su ci su ma da yawa. To sai Allah ta'ala ce alhajju ashhurun ma'lumat. Aikin haji watanni ne sanannu. Allah ta'ala bai faɗi watanni aikin hajjin ba anan, saboda sanannu ne ga mutane, kowa ma ya san watannin da ake aikin haji. Tun zamanin Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam kowa ya san watannin da ake fita domin a je aikin haji. Wani wata ne? Shawwal, Zulqada, Zulhajj. Wannan su ne ashhurul hurum din da Allah ta'ala ya magana. Alhajju ashhurun ma'lumat, a afwan, alhajju ashhurun ma'lumat, ba wai ashhurul hurum ba, ashhurul hajj ma'lumat da Allah ta'ala ya faɗa. Watannin aikin haji sanannu ne. Ma'ana muna gama Ramadan yanzu zaka iya zuwa ka fara aikin, ka ɗauki haramar mai aikin haji, sai ka je ka fara yin tamattu'i, ka fara yin umara, ka zauna kana shan laban da mara'i, kana cin dabino, kana jin larabci, kana bin sallah, kana na'am, har ka dawo kana cin shinkafa kaza. In ka da ka zama titibiri inda baka yawo.
Wani ya ce kai malamin gaji a mai da mu gida, ba mu da aiki sai yawon sallah. Ya ce mun gaji. Ce kai ne baka da abin da za ka yi, mu muna da abin yi. Wallahi kullum ya ɗaki. Ya ce kai malam, ku gaya mutane su mai da mu gida, ban da aiki zai yawon sallah. Allah sauƙi. Sai Allah ta'ala ce faman farada fihinna al-hajja, duk wanda ya ɗauko farlin aikin hajji a cikin wannan watannin, fala rafasa, babu shi babu saduwa da iyali. Mun karanta arrafasu ko? Ba shi ba iyalinsa muddin yana cikin wannan ihramin. Wala fusuqa, ba fasikanci. Fasikanci shine kisan kai, saban Allah, duk abin da Allah ta'ala ce sabo ne to shine daga cikin mai fusuqa karkai. Wala jidala fil Hajj, babu kuma jayayya da jidali, ba musu ba fada, kai haƙuri, ba fitina aikin hajji. Akwai ta kabila da bini-bini sun yi zagi, bini-bini ashar, bini-bini ashar, yadda ka san aikin Allah haka suka ɗauki ashar, ɗan Sudan ne. To sai aka ce ma mutanen kai, in kuka je Makka fa ba a zagi a Makka. In kai zagi a Makka ka rusa aikinka. In ana ɗakin Ka'aba ba a zagi, kun ji sai ce to kuma ga su da zuciya kamar kutare. Ya ce ma ɗan uwansa tun a gida, kai Oktub, rubuta shar takaddu da yawa, tunda an ce ba zagi, su kuma ba za su iya bari ana taɓa su ba. Kasa ana labbaik Allahumma labbaik, a tura kanan, mace ta turo kanan, namiji tura kanan. Shi yasa yan Shafi'iya suka ce duk wanda ke tsawafi mace ta taba shi ya fita je sake alwala, tsawafin sa ya warware. Haka maza ba Shafi'iya suka ce. To idan aka zo aka taka shi irin wani masu zugan nan, kowa ya riƙe hannun wani ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika labbaik, innal hamda, ɗan gajejjerun nan da katikatin nan. To in aka doko shi sai haka ya tuna an cewa wala jidala fil hajji wala rafasa wala fusuka. Suna dawowa gida za su koma tsafi, sai ce ma dan uwan nasa, uktub, ka rubuta mai ka ci kaza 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 kazanka a takarda. Ana zuwa da an turo shi addihi waraka ba shi ɗaya, in ya je karanta gari maka wada. A nan dai ba za a yi zagi ba, amma ba shi ta rubuce, in ya je ga mun zagi uban shi, shi ba zai haƙuri ba. To aikin hajji haƙuri ne ‘yan uwa, aikin hajji ‘yan uwan taka yake karantarwa. An fahimta? Ba jidali ba faɗa, kowa ya haƙuri. Shi ne wala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Sai Allah ta'ala cewa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk abin da kuke na alkhairi Allah ta'ala ya san me kuke gabatarwa wajen. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guziri, domin mafi alkhairin guziri shine tsoron Allah. Wattaquni ya ulil albab, ku ji tsorona ya kuma abota hankali, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Malaman tafsiri suka ce mutanen Yaman da an za su yi aikin hajji sai su tawakkaltu ala Allah, sai su zunduma kansu ba kuɗi, sai su ce akwai bayan Allah ta in mun ji za su ce da mu, ba za su tafi da guziri ba. Sai Allah ta'ala ce a'a, wa tazawwadu, kowa ya ji guzirinsa, fa inna khairaz zadi taqwa, kuma ku sani mafi alkhairin guziri shine tsoron Allah. Ko yanzu ka je ka biya kuɗin Makka sai a ce me babban kujera da karamar kujera, babban guziri da ƙaramin guziri. Ana nufin a baka abin da in ka je zaka ci abinci har ka dawo. To amma matsalar ɗan Najeriya yana zuwa zai fara sayayya, saboda ya gani kafin ya gama aiki haji sun ƙare sayayya. Musamman Fulani da sun ga kyalau-kyalau su ce ka Modibo a sai wannan, ka gan shi da buta, ka gan shi da jakka, ka gan shi da riga jallabiya, duk komai yana ratayewa. Ya yi magana ce karewa za su. Da kana da wayo sai ka bari in an gama aikin haji kwashe-kwashe za a yi maka, za a zarce da kusan kaso 30 na kuɗin ma ce arhabu ta mere, arhabu ta mere, Alaji arhabu ta mere. To lokacin yana ganin in ma bai sayar ba kwante ne, sai ta sayarwa kyauta kyauta. Wani ma zai ce ma yalla ɗauki wannan ka tafi da shi, saboda ya gama da wannan business ɗin kuma sai wata shekara. To kana zuwa sai a danna ma sai maka abin 5,000 a sai ma shi 20,000 yanzu. Kasuwa ce. Ai babu abin da ke daɗi irin kasuwa malam, ka daki hancin mutum yadda kake so, saboda ka fi shi ilimin kasuwa. Ya ƙwarai. To Allah ta'ala ya yadda In za ku je aikin hajji, ku je da guzuri. Kar ka je ƙarar da guzurinka wajen sayayya tsaraba, ka zo kana roƙon mutane, dan Allah a taimaka min, dan Allah a taimaka min. Musamman alhazan Najeriya masu baƙar zuciya mala. Kaga mutum a garinsu zai iya ce da mutum 1000 a kullum, amma ya ji ya shiga layin sabil, wai shi ma ba shi fi sabilillahi. Kaga wani hadisin ƙarya da ban taba ganin shi ba a littafi, wai ana cewa wai manzon Allah ya ce alƙawalin Allah ne duk kuɗinka in ka zo Makka sai ƴan Makka sun ciyar da kai. Kai kuma baka taba ganin alƙawalin da Allah ta'ala ce in ka zo kai sadaka Makka za ba kuɗi da yawa ba, za ba ka lada da yawa ba. Kaga mutum malam a garinku babban mutum, amma an zo wani ma'aikacin gwamnati ne ba, yana aje kuɗi kaɗan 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 duk wata saboda in alhazai sun zo ya ciyar da su. Talakan garin ne ba, ya zo yana raba dabino, wani yana raba riyal goma goma. Kaga Alhaji zumburi ya sauri ya ji akar wa man taraka bati siddan fa huwa jahilun. Kai ma in zaka je ka ɗauki kamar miliyan 100 ka tafi da ita, ka je ka dinga raba mutane bisa sabilillahi, ka dinga raba, ba shi kenan ba. Kai ma ka zama dan Makkan, ka zama makawi, amma kawai ka je sai dai a baka, sai dai a baka, sai dai a baka, saboda mutuwar zuciya. Kaga mutum yayi layi ya fito daga harami, ana raba apple, ana raba lemu, ana raba dabino, ya tsaya yana karɓa, him ya je ya tara ɗakin su. In an kawo abinci wanda ya jibga ya kai ɗaki, ɗakin ne tawari, saboda tsabar talaucin zuciya irin ɗan Najeriya. Shi ba zai cire kuɗin sai bai je siya ba. Wallahi ku yi tsoron Allah. In baka ci kuɗin ka ba za ka mutu ba. Ko ci kuɗin ku wallahi tallahi. In baka ci ba za ka mutu, in ka mutu kuma wani ne zai cinye gaba da. Ci gaba malam. Laisa alaikum junahun.
وليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Allah ta'ala ce babu laifi a gare ku ya ku alhazai ku nemi falala a wajen Ubangijinku. Idan kun gama aikin haji ba laifi ku buɗe kasuwa, ka sai kaya ka kawo Najeriya. A nan garin ma in za ka iya siya ka sayar ba laifi a gare ku. Shine laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, falala. Ka gama aikin haji ka samu lada, kuma yanzu ya buɗe kasuwa. Kana Alhaji Makka Madina, Alhaji Makka Madina, kai ma ka sa ka samu kuɗi sai ka dawo da riba biyu, ga lada ga la'ada. Ko ka sau kaya ka dinga tunnuwa kwantena kwantena, zanin gado ne, kuloli ne, ha gadaje ne. Tsarabar 'yan Najeriya kenan. A ji a so gado a Saudiya, a zuwa ce ai ɗan Saudiya ta kwanta kai, ɗan Cana ne ruwa bi wallahi. Ko ka so kayayyaki masu tsada ka zo ka sayar a nan, duka takalmi ne, labulayya ne, duka duk abu, turare ne, jallabiya ne, hula ce, duk abin da za ka yi zuwa ka zo ka sayar. Laisa alaikum jinahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa iza afattum min arafatin fazkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Allah ta'ala ce idan kuka gama tsayuwar Arfa kuka biyo hanya, to ku ci gaba da ambatan Allah subhanahu wataala a mash'ar al-haram. Mash'ar al-haram malamai suka ce ita ce Arfa, wasu malamai suka ce Muzdalifa, tunda daga baro Arfa Muzdalifa za a zo. To duka mash'ar al-haram ne a ci gaba da ambatan Allah. Waɗansu malamai suka ce a'a, kwanan da za a yi a Muzdalifa a gangaro a zo har zuwa wajen jamra da za a zo a jifa a ranar sallah shine wajen mash'ar al-haram. Kuna tafiya kuna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai tai in ka iya kai kai kadai, in baka iya ba kuma kai irin wancan gajejjeru. Ana labbaika Allahumma labbaika Allahumma labbaika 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 labbaika, haka za ka suna kai, saboda ba su iya ba sai an koya musu. To in kai ka iya sai kai ta yin kayan kai kaɗai har a zo a kammala aikin hajji. Wazkuruhu kama hadakum, ku ambaci Allah subhanahu wataala kamar yadda ya shirye da ku, wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Gabanin wannan shirye ta Ubangiji subhanahu wataala da bata tune ku.
Amma Allah ya dace da ku da wannan ibara ta aikin haji, ya dace da ku da abin da yake shine mash'al haram. Da kuna tafiya cikin duhun jahilci, kuna tafiya cikin kafirci, amma Allah ta'ala ba ku wannan baiwa da falalar, to ku gode masa, ku ci gaba da ambatansa akan wannan dama da Allah subhanahu wataala ya ba ku ta wannan aikin haji. Summa afidu.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ce idan kuka gama duk wannan aikin da aka umarce ku da shi na ibada, to ku biyo ta inda mutane suke biyowa. Ina ne mutane ke biyowa? Shine inda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi aikin haji har zuwa yanzu inda ana bi, to ka bi kai ma ka dinga bi kana yin ibada. An zo Makka an gama, an koma Mina, daga Mina an tashi an tafi Arfa, daga Arfa a dawo Muzdalifa a kwana, daga Muzdalifa a gangaro a zo jifa, in an gama a dawo Mina. Wani in ya ga dama ya wuce Makka ya je ya yi sa'ayi, a yi tawafinsa da sa'ayinsa. Duka wani lokacin abubuwa ne da kaga haka ake gudanar da aikin haji. To kai ta ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, kana zikiri, kana istighfari, kana neman Allah ta'ala ya gafarta maka. In ka zo ɗakin Ka'aba ka dinga tsarkake Allah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Har ka zo ka gangaro inda kuma zaka zo tsakanin rukunin Yaman da kuma Hajar Aswad, ka fara rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Inna Allaha ghafurur rahim. Lalle hakika Allah ta'ala mai gafara ne, mai jin kai ne akan abun da kuka aikata na kurakurai a baya. Me Allah ya ce?
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Gwara mu daina jin karatun don mu gama surar nan a wannan shekarar, ka ta ƙara zama kwanti. Allah ta'ala ce fa'iza qadaytum manasikakum, idan kuka gama yankanku, a fasara ta farko kenan. Fasara ta biyu, fa'iza qadaytum manasikakum, in kuka gama aikin hajjinku, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khuzu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjinku a wajena. Duka fasara guda biyu tana karɓa a wajen malamai. Fazkurullaha ka zikirkum aba'akum, ku ambaci Allah in ku gama, ku ta ambatan Allah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kamar yadda 'yan jahiliya suke ambatan iyayensu, shine ka zikirkum aba'akum aw ashadda zikra, ko sama da ma haka din. Duk aikin da zaka yi aikin haji ambatan Allah ne. In ka zo jifar shaidan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu, duk wani abin da kake yi ambatan Allah kake ta yi. Su mutanen da jahilai in suka gama aikin haji za su tsaya ne suna ambatan uwayensu da kakanninsu. Ya Allah, inda kai babana jarimi, ni ma jarimi. Allah, inda kai babana mai shanu, ni ma shanu. Yanda kai babana mai raƙumi, ni ma raƙumi. Yanda kai babana mai kaifin baki da bakar magana a waƙa, ni ma ya Allah bakar magana da kaifin baki a waƙa. A'a, sai Allah ta ce ku bar wannan jahiliyar, ku koma zuwa ga me? Ku ambaci Allah. Fa idza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Ku ambaci Allah subhanahu wataala kamar yadda iyayenku suke ambatar, kuke ambatar iyayenku, ko sama da haka ambata iyayen naku. Fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Akwai wanda in ya zo addu'a a jahiliya duniya yake nema kawai Allah bashi, ba ruwan shi da lahira. Allah kuɗi, Allah kuɗi, Allah muƙami, Allah wanci, Allah babban mota, Allah babban riga, Allah katon gida, ya Allah in fi kowa anguwar. Kawai duniya yake nema, ba ruwan shi da me lahira. Sai Allah ta'ala ce wannan kuskure ne. Akwai daga cikin mutane kuma suka je roƙo, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, akwai wanda yake cewa Allah ka ba mu kyakkyawa a nan duniya, wa fil akhirati hasana, da kuma kyakkyawa a lahira, Wa qina azaban nar, kuma ka tsare mu daga azabar wuta.
Ulaika lahum nasib.
Wannan kyakkyawa a duniya suka ce mace ta gari shine hasana a duniya. Wa qina azaban nar, ka tsare mu daga bala'iyar mace, ita ce wa qina azaban nar. Fassara ta biyu kenan ta malamai.
Na'am.
Wata matar ba gwara ka je ka yi aikin gidan biredi ba akan zama da ita ba. Ula'ika lahum nasibun mimma kasabu. Waɗanda masu addu'a rabbana atina fid dunya hasana